Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na zamantakewar aure a wannan ƙarni da kuma ƙalubalen da ke jawo mutuwarsa. Sunana Hajara Abdullahi Isa da zan kasance da ku a cikin shirin kamar yadda kuka saba, sai kuma babbar baƙuwar mu da za ku ji sunanta.
Zara'u Isa Abdullahi.
To a dakace mu. To Malama Zahra'u, barka da shigowa wannan fili namu na zamantakewar aure a wannan ƙarni da kuma ƙalubalen da ke jawo mutuwarsa. Shin Malama Zahra'u, kafin dai in ce komai ki yi sallama ga masu sauraro.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To madalla. To Malama Zahra'u, bari mu tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan. Shin a ganin ki a wannan lokaci kuma a wannan ƙarni da muke ciki, menene matsaloli ko kuma ƙalubalen da ke jawo yawaitar mutuwar aure a wannan yanayin da muke ciki na rayuwa a wannan ƙarni?
To gaskiya dai ba wani abu ba ne, yawanci yanzu abin da yake kawo wannan matsalolin babu ce da kuma tsadar rayuwa. Namiji yana ganin ya nemo ya kawo kaya abin shi, ke mace idan ba mai alkintawa bace ba kina mishi wulakanci. Wani idan ya yi miki magana kin gyara, wata ba za ta gyara ba. To wata ba ta gyara ba za ta fuskanci irin wa'annan kalubalen na bacin ran namiji da menene da dai sauran abubuwan da suka kasance mafi haka. Wasu kuma namijin yana ganin kamar matar ce take dora mishi babin ne, baya lissafi da irin tsadar rayuwa ce ta kawo da menene da dai sauran abubuwan da suka mata. To shi kuma sai ya ga kamar mata ce take kawo mishi irin wannan abun nan din, sai ya ɗauki tsangwama ya dora wa matar, ai ta samun matsaloli, faɗa yau faɗa gobe, ƙarshe har irin aure ya zo ya sami irin wannan matsala. Wani kuma gaskiya ba tsadar rayuwa, kawai dai in kaddara ce Allah ya kawo ta shikenan, da aure rai ne da shi, Ubangiji ya nufa lokacin mutuwar shi yayi kawai zai mutu.
To yanzu dai kina so ki ce min yanayin tsada da muka shiga ciki ta rayuwa da kuma abubuwa dai haka ga su nan dai kowa da ya san halin da ƙasar mu take ciki, su suke jawo yawaitar mutuwar aure. To shin bayan wannan matsalar da kika faɗa kaman ƙaddara da kuma yanayin tsada ta rayuwa, shin ke a ganin ki babu wata matsala da take iya bullowa daga wani ɓangare da za ta iya haddasa mutuwar aure ba tare da kuma wannan matsalar da kika faɗa ta shigo ciki ba?
A'a, akwai matsaloli mana. Akwai matsaloli na yau da gobe, yau zo mu zauna zo mu saba ai aka ce. Za a rasa matsala ne tsakanin ma'aurata? Ai ba za a rasa ba. Dole ne za ka yi wa wani laifi, wani zai maka laifi. To amma ana haƙuri, ana haƙuri, wata ran kuma idan Ubangiji ya kawo ƙaddara ta riga ta shiga, dole sai an samu wannan zaman ya riga ya ƙare, shi ma kuma ai dole shi kenan wannan ƙaddara ta riga ta shiga, dole auren lokacin mutuwar shi yayi sai ya mutu.
A taƙaice dai abin da kike so ki ce ma Malama Zara'u, aure rai gare shi kamar yadda kika faɗa, kuma wannan kowa ya sani. Dan Hausa sukan ce wai da aure da haihuwa da mutuwa lokaci gare su. Idan lokacin su yayi, ko ka shirya yin aure ko baka yi ba za ka yi. Haka kazalika idan lokacin karewar sa yayi ko mutuwarsa, ko ka shirya ma hakan ko baka shirya ma hakan ba, hakan zai iya kasancewa. A taƙaice dai abin da ke so ki nuna min kenan, da mutuwarsa kin yadda da akwai yanayi na rayuwa da kuma kaddara da idan ta gifta.
Gaskiya dai da hakan na fi yadda, da yanayin rayuwa da kuma kaddara in ta gifta babu wanda ya isa ya kau da ita sai Allah.
To madalla Malama Zara'u. Ina ga duka duka duba da yanayi na lokaci, a nan ya kamata mu yi sallama ga masu sauraro, sai kuma babbar baƙuwar mu Malama Zara'u Isa Abdullahi wadda ta kasance da kuma. Malama Zara'u, ai sallama ga masu sauraro.
Assalamu alaikum.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na zamantakewar aure a wannan ƙarni da kuma ƙalubalen da ke jawo mutuwarsa. Shirin da ke zuwar muku daga nan Direct 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta kafofin sada zumunta kamar haka: TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku ta nambar WhatsApp kamar haka: 09121684474. A madadin ɗaukacin ma'aikatan wannan gida na Dala 360, musamman wanda yake sada ni da ku a kullum Umar Isaac Umar Sharaɗa, sai kuma ni da na gabatar Hajara Abdullahi Isa nake cewa ku kasance da mu a sati mai zuwa domin jin ci gaban wannan shiri. A nan nake cewa bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.